Su sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar ana dab da fara kaɗa ƙuri'a a zagayen na biyu na zaɓen shugaban ƙasa a Turkiyya. A Najeriya, ɗazun nan ne shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi jawabin ban kwana ga al'ummar Najeriya. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Har ila yau a Najeriya, wasu manoman jihar Katsina sun koka kan yadda wato kan jinkirin da suka ce suna fuskanta wajen samun wani bashin noman rogo da suka yi rijistar neman sa shekaru 4 da suka wuce.
An anshi kuɗi a hannun talakawa iri na naira 36,800,000 a matsayin rijista shekara 4 daidai, amma kuma har yanzu dai ba wani bayani.
To sai da kuma masu ruwa da tsaki a noman rogon a jihar ta Katsina sun bayyana cewa
Yadda suka yi korafin cewa ba su samu ba, suna daga cikin local government waɗanda ba a taɓa ba su bashi ba, wanda suna na farko yanzu da za a ba a wannan shekara ta 2023 da muka fara shirye-shirye.
Muna ɗauke da shirin mu tattauna duka cikin shirin, amma kafin nan suna karanto labaran duniya. Shugaba Biden na Amurka da kuma kakakin majalisar wakilai Kevin McCarthy sun cimma a matsaya akan yarjejeniyar baiwa Amurka damar ƙara yawan bashin da za ta iya karɓa. Mr. Biden ya ce ba su samu yadda suke so a yarjejeniyar ba, amma duk da haka gwamnati za ta samu damar gudanar da ayyuka idan aka ciwo bashin.
Last night, President Joe Biden said the deal would.
Wakiliyar BBC ta ce a daren jiya shugaba Joe Biden ya ce yarjejeniyar za ta rage kashe kuɗaɗe kamar yadda Republican ta buƙata. To amma duk da haka za ta taimaka wajen gudanar da wasu ayyukan gwamnati. Mr. McCarthy ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi nazari a kansu kafin ranar Laraba da za a kaɗa ƙuri'a a kan yarjejeniyar. 'Yan jam'iyyar Republican da Democrats na da lokaci zuwa nan da watan Yuni su cimma matsaya don kare gwamnatin ƙasar daga shiga rashin kuɗi. A karon farko Turkiyya na dab da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Masu kaɗa ƙuri'a za su zaɓi wanda zai kasance shugaban ƙasar tsakanin shugaban Recep Tayyip Erdogan da ya shafa shekaru 20 yana mulki da kuma abokin takararsa Kemal Kılıçdaroğlu. Shugaba Erdogan ne dai ya samu mafi rinjayen ƙuri'u a zagayen farko na zaɓen da aka yi. Duk 'yan takarar sun yi kiran da a fito kwai da kwarkwata a kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen. 'Yan takarar biyu dai na zargin juna da aikata wasu abubuwa, inda shugaba Erdogan ya zargi abokin takarar tasa da ganawa da mayaƙan Kurdawa, zargin da ba shi da tabbas. Yayin da bisa Kılıçdaroğlu kuma ya kira shugaban a matsayin makaraci sannan kuma matsoraci. Rasha ta sake kaddamar da wani babban hari a Kyiv, babban birnin Ukraine. Magajin garin Vitali Klitschko ya ce jiragen su na sama sun daƙile fashewar abubuwa da jiragen marasa matuƙan Rasha suka harbo musu ƙasa. Akalla mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu wurare kuma suka kama da wuta.
This is the 14th time this month that Kiev has come under attack.
Wakilin BBC ya ce wannan ne karo na 14 da aka kai wa Kiev hari a wannan watan. Rasha na amfani da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a wani yunkuri na karya lagon sojojin Ukraine ɗin da ke riƙe da birnin na Kiev. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisar dokoki a jihar Texas ta Amurka sun kaɗa ƙuri'a tsige babban mai shari'a na jihar Ken Paxton. Ana zargin mutumin wanda babban aminin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne da wasa da aiki. Kazalika ana zarginsa da amfani da matsayinsa wajen yin abin da ya ga dama da kuma kyautatawa waɗanda suke bashi goyon baya. Tuni dai Mr. Paxton ya musanta a zarge-zargen da ake masa. Za a cire shi daga kan mukamin na wucin gadi kafin a saurari shari'arsa a majalisar. Mr. Paxton ya kasance jami'i na farko da majalisar dokoki ta tsige daga kan mulki a jihar ta Texas. Tuni dai shugaba Trump ya ce ba a yi masa adalci ba. Dakarun kwata kwana na ƙungiyar RSF a Sudan sun ce a shirye suke a ƙara tattaunawa akan yiwuwar ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin ƙasar. A gobe Litinin ne wa'adin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin su da sojojin zai ƙare. Rahotanni daga Khartoum babban birnin ƙasar sun ce an samu sararawa a jiya Asabar a birnin, yayin da aka samu gwabzawa a yankunan da ke kudancin ƙasar. To amma har yanzu halin da ake ciki a ƙasar ba zai bayar da damar shigar da kayan agaji ga miliyoyin mutanen da suka makale a babban birnin ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. A Najeriya ɗazunan ne shugaba Muhammadu Buhari ya jawabin ban kwana ta kafofin watsa labarai na rediyo da talabijin ga al'ummar ƙasar. Inda a cikin jawabin nasa ya taɓa batutuwa da dama.
To kai tsaye ina tare da abokin aiki na Salihu Adamu Usman, wanda a yi bibi jawabin shugaba Buharin. Salihu, shin menene ƙarin bayani dangane da jawabin shugaban Najeriya?
To Aisha, ƙarin bayani dai shine kusan za a iya cewa wannan shine watakila jawabi na ƙarshe da shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya a lokacin da yake kan karagar mulki, kuma ya kasa bayanin nasa ne kashi-kashi saboda ya taɓa batutuwa da yawa daga na demokradiyya da zaɓe da kuma nasarar wanda zai gaje shi Bola Ahmed Tinubu da batun tsaro da tattalin arziki da dai sauransu.
A cikin jawabin nasa.
Haka.
To cikin jawabin nasa ya taɓa batutuwa kamar yadda ka ce da dama da kuma irin nasarorin da ya samu a shekaru 8 da yana mulki, kamar da me da me?
Yau wato kamar abin da ya fi mai da hankali a kan shi da farko shine batun yadda aka gudanar da zaɓukan nan da suka kammala, da inda ya maganar cewa abu ne na nuna ingancin demokradiyya haka ga ƙasar. Sannan ya ce an cimma nasara, an yi zaɓe, waɗanda ba su gamsu ba kuma za su iya zuwa kotu, sannan kuma su rungumi ƙaddarar sakamakon da ka iya wato da kotuna za su iya bayyana. Ga ma bari ma ki ji abin da yake cewa.
Our democracy provides for, allows and encourages seeking redress for perceived injustices, enabling some candidates.
Yau wato a kin ji yana cewa yanayin demokradiyyar Najeriya ya ba da dama cewa idan aka yi zaɓe idan baka gamsu ba akwai kotuna, mutum ya je kotu, a wajen ne za a bi masa kadin hakkinsa idan yana ga ba a mishi daidai ba. Don haka ya ce duk wanda ya ga ba a mishi daidai ba a wannan zaɓen da ya kammala aka bayyana sakamako ya je kotu. Amma fa ya ƙara da cewa idan kotu ta ba da sakamako ko kuma idan ta yanke hukunci, to a mutane su rungumi hukuncin da kotu ta yanke. To baya ga kuma wannan ya yi magana akan nasarar Tinubu da ya ce abu ne da shi Tinubun ya shafe tsawon lokaci yana muradin ganin ya zama shugaban ƙasar Najeriya, so don haka ya cimma burinsa. Sannan ya ce 'yan Najeriya ba su yi zaɓin tumun dare ba saboda a cewar shi Tinubu shine mutumin da ya fi cancanta ya shugabanci Najeriya. Don haka kuma ya roƙa masa goyon bayan 'yan Najeriya su taimaka mishi domin gani ya gudanar da mulkinsa shi kuma idan ya karɓa yadda ya kamata.
To Salu, baya ga batun dimokuraɗiyya da ya taɓo a cikin jawabin nasa, shin sai kuma waɗanne batutuwa?
To shugaba Buhari dai a cikin jawabin ya yi maganar tattalin arziki, kin san yana ɗaya daga cikin abubuwa da dama tun lokacin da ya karɓi mulki a shekarun farko.
To misali ta irin nasarorin da ya samu a game a ɓangaren tattalin arziki kenan?
Ya yi yunƙurin ingantawa. Eh, haka.
Kamar da me da me ya ce?
Yauwa, ya yi maganar cewa an samar wa matasa da mata haka sana'o'i da kuma tallafa musu wajen ganin sun fara sana'o'i. Sannan kuma ya yi maganar cewa lokacin da ƙasar nan ta shiga matsalar ko kuma annobar corona, aka rufe wurare da dama, an yi ta tallafa wa 'yan Najeriya da samun abinci, misali irin gajiyayyu kenan a cikin ƙasa haka da sauransu. Sannan kuma ya ce a yunƙurinsu na ganin cewa sun tabbatar da inganta tattalin arzikin Najeriya akwai wasu matakai haka da shi ya ɗauka waɗanda ya ce ba lallai ne masu daɗi ba, watakila sun yi wa 'yan Najeriya zafi, har ma ya ce ya nemi afuwa akan waɗannan matakan, amma dai ya ce an ɗauke su ne domin a inganta tattalin arzikin Najeriya, an ɗauke su ne saboda Najeriya ta ci gaba.
Rashin daɗi. To dangane da ɓangaren tsaro da kuma cin hanci da rashawa, waɗanne nasarori ya ce ya samu a tsawon shekaru 8 da yana mulki?
Haka a ɓangaren cin hanci da rashawa dai abin da ya fito ya bayani a kai shine yadda aka riƙa dawo da kuɗaɗen da ya ce wasu 'yan Najeriya da sun ɓoye a ƙasashen waje aka sake dawo da su cikin Najeriya. Ya ce wannan babbar nasara ce da zai iya cewa gwamnatinsa ta samu. Sannan kuma wata nasarar da za a iya cewa ya yi magana kan batun cin hanci da rashawa ita ce yadda 'yan siyasa suke amfani da kuɗi yayin zaɓe. Ya ce matakai da ya ɗauka an ga a zaɓen nan da ya gabata yadda 'yan siyasa da dama masu kuɗi ba su samu suka yi amfani da kuɗinsu ba, sannan wasu da ba su da kuɗi kuma ba su da ubannin gida sun zama wani abu sun ci zaɓuka. So ya ce duk wannan ƙoƙari ne na toshe cin hanci da rashawa, haka ne ko kuma aka kai wannan matakin.
To ɓangaren tsaro fa?
Yawa to kamar ɓangaren tsaro ya yi maganar cewa akwai wasu haka da yawa da aka kama, watakila irin yara ɗalibai 'yan makaranta, kuma an samu an kubuto da su.
Wanda aka sace.
Sannan kuma ya yi maganar cewa akwai.
Wasu da har yanzu suke hannun wato 'yan bindiga, inda ya nuna takaicinsa, ya ce shi ma yana jin wannan takaicin da iyayensu suke ji Na rashin kuɓutar da su zuwa wannan lokacin.
Na rashin kuɓutar da su.
Sannan kuma ya ce ya gode wa 'yan Najeriya sosai a cikin shekara 8 ɗin nan da ya yi. Sannan kuma ya sake neman buƙatar mutane su taimaka domin wato a samu tsaro duk wurare da ake da matsalar tsaro. Ya ce a taimaka a ba da bayanai saboda a samar da tsaro.
To da ƙarshe a gurguje, wani kira ga 'yan Najeriya a ƙarshen jawabin?
Haka to Aisha, a ƙarshen jawabin yayin da yake kira ga 'yan Najeriya ya zayyano wasu manyan ayyuka da ya misali wannan gadar ta Niger da kuma wasu tituna haka da ke haɗe jihohin Najeriya da kuma rage dai wato satar mutane da kuma satar dabbobi da ya magana da sauransu. To a hakan ne kuma sai kira 'yan Najeriya ya ce to yanzu lokaci ya yi shi da yanzu zai koma Daura ya je ya huta, don haka yana neman afuwan 'yan Najeriya duk wanda aka batawa da sauransu. Sannan kuma ya nemi haɗin kan 'yan Najeriya ga sabuwar gwamnati da za ta karɓi mulki, Aisha.
Ci da Salihu Adamu Usman da ƙarin bayanin da ya muna dangane da jawabin shugaban Najeriya na bankwana da ya yi wa al'ummar ƙasar. To har yanzu muna Najeriya, inda wasu manoman jihar Katsina suka koka kan jinkirin da suka ce suna ta fuskanta wajen samun wani bashin noman rogo da suka yi rijistar neman su tun shekaru 4 da suka gabata, amma kuma har yanzu shiru suke ji. Sai dai shugaban reshen jihar ta Katsina na ƙungiyar noman rogon ta Najeriya ya ce wasu matsaloli ne suka kawo cikas bayan da aka bayar da bashin a mafi rinjayen ƙananan hukumomin jihar. Amma dai nan ba da daɗewa ba za a ci gaba da bayar da bashin ga manoman rogon, kuma za a fara ne daga kan manoman da suke jira, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Manoman da suka bara game da jinkirin samun bashin na noman rogo sun fito ne daga yankin karamar hukumar Kafur a jihar ta Katsina, kuma Haladu Abubakar Ɗan Kanjiba yana ɗaya daga cikinsu.
Wannan tsarin noma na rogo mun ɗauki da kima da mahimmanci ba don komi ba, an kawo shi ta tsarin hannun iyayenmu, shugabanninmu, sarakunan gargajiya, daga tai har ya zuwa ga masu unguwanni aka zaɓo waɗanda za a yi shirin da su. Daga ƙarshe kowanne mutum ɗaya wanda zai shiga wannan rijistar noma sai da aka anshi ₦3,000 a hannun shi, wanda yake aƙalla ƙaramar hukumar Kafur mu kaɗai mun kai mutum 5,600 ne daidai na farkon shekara kenan. To ina aka kwana, ina aka tashi, shiru dai ba a yi wannan tsari ba sai da shekara ta zagayo sai aka dawo da tsarin cewa wa'ancan mutane an ɗan samu wani akasi, saboda haka za a zo a mai da mutanen nan 2,000, amma kowannen mu kuma sai da aka ƙara ansan ₦10,000 10,000 a hannun shi a shekara ta biyu kenan. Idan ka haɗa da ta shekarar da ta wuce, an anshi kuɗi a hannun talakawa iri na ₦36,800,000 a matsayin rijista.
To ina aka kwana bayan karɓar kuɗaɗen nan?
Shekara 4 daidai ba bayanin nan.
To kun tuntuɓi shi shugaban reshen ƙungiyar noman rogo ta jihar Katsina?
Tuntuɓa ai mun yi hamma mun gaji, amma kuma har yanzu dai ba wani bayani.
Yayin da muka tuntuɓi Alhaji Hassan Yunusa Yar Marke, shugaban reshen ƙungiyar noman rogo na jihar Katsina, ya shaida mana cewa adadin mutanen da aka yi wa rajista da kuɗin da aka karɓa daga hannunsu batu ne da ke hannun wani kwamiti na musamman da aka kafa wanda ya gudanar da aikin yi masu rajistar. Daga nan ya bayani cewa
Yadda suka yi korafin cewa ba su samu ba, suna daga cikin local government waɗanda ba a taɓa ba su bashi ba, wanda suna na farko yanzu da za a ba a wannan shekara ta 2023 da muka fara shirye-shirye. Sannan
Waɗanne ƙananan hukumomi ne?
Akwai Kafur, akwai Matazu, akwai Zango, akwai Dutse, akwai Mai Adwa, akwai Danja. Wannan su ne masu taɓa samun koda mutum ɗaya ba suka samu wani abu a program ɗin. Amma dai local government 29 ba inda ba su taɓa amfana ba da wannan ita ƙungiya da muke wannan shi. Yanzu haka muna bin kuɗi sama da miliyan 800 wanda za mu yi recovery na waɗanda muka ba daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2020.
To ya aka yi manoman waɗannan ƙananan hukumomi ba su samu amfana da shirin ba bayan rajistar da suka yi?
Lokacin da suka zo muka tura sunaye, kasan akwai wani tsari da CBN ta bullo da shi, tun da su sun shigo ne cikin program ɗin Anchor Borrowers da aka yi. So akwai wani mapping da ake yi, har mapping ɗin an je an yi masu. So kaga wannan matsala ba daga wurin mu ba ne ba, sai da aka fara sai masu mapping da aka cewa an samu matsala. To kuma tun daga 2020 din ba a sake yi ba.
To yanzu wani hali ake ciki?
Za mu fara yin screening Na shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2028, domin mun samu program wanda za a shekara 5.
Alhaji Hassan Yunusa Yar Marke ya ƙara da cewa manoman da aka riga aka yi wa rajista su ne za a tantance don su ci gajiyar bashin da za a bayar na gaba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Abujan Najeriya yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata, haka lokacin yake a Tilaberi ta Jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chad ma duk lokacin haka yake, 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji cewa dakarun karta kwana na ƙungiyar RSF a Sudan sun ce a shirye suke a ƙara tattaunawa akan yiwuwar ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Najeriya ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Lamba, lamba, lamba.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Muna yi wa ɗaukacin al'ummar da suka samu dama halartar wannan taro barka da zuwa ɗakin taro mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za a fara gabatar da wannan taro insha Allahu a yanzu kamar yadda aka tsara. Kuma mun sani cewa ba mu da lokaci, saboda haka za mu yi amfani da takaitaccen lokacin da gare mu domin gabatar da taro a cikin lokaci. Sumayya Ibrahim Yusuf, gare ki.
Kike sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai.
Kamar yadda kuka gani a rubuce, an rubuta dandalin fasaha. To muna da matasa da suke tare da mu a cikin wannan guri wanda za su zo za su baje kolin fasahar su. Sai dai zan gayyaci wata jaruma daga masana'antar Kannywood wacce ake kira Liltima Efizi. In ba za ki samu damuwa ba, zan so ki fito gaban nan domin ki gabatar da kanki.
Da farko dai sunana Fatima Isa, wacce aka fi sani da Yasmin a cikin shirin Kwana 90. Sannan kuma ni mawaƙiyar gambara ce, Hausa female rapper. An haife ni a garin Kano, na taso a garin Kano, komai na yi shi a garin Kano. Shine takaitaccen tarihi na.
To Liltima, kusan zan iya cewa dalilin da yasa na fito da ke domin kowa ya ganki. Muna da 'yan tambayoyi guda uku, wanda a ciki zan faɗa miki kowannensu. Za mu so ki amsa mana guda biyu, ki dai zaɓi guda biyu daga cikin ukun sai ki amsa mana. Na farko, za mu so ki ba mu ɗan taƙaitaccen tarihin soyayyarki, musamman a ce ko saurayinki na farko, idan ba za ki samu damuwa ba.
Takaitaccen tarihin soyayya na, lokacin ina secondary school babu abin da nake da buri sama da in ga na yi aure, har aka zo aka sa rana ta, to kuma Allah bai nufa na yi ba a wannan lokacin. Shine takaitaccen tarihin soyayya ta.
Amma har yanzu saurayin yana nan?
A'a, baya nan, ba ma tare da shi.
To Liltima, baya ga wannan zan so ki faɗa mun irin wani abinci ne kika fi so a rayuwarki.
Guda ɗaya ko?
Kina da da yawa kenan.
Ina son gurasa.
To akwai tambaya ta uku, Liltima, amma yanzu za mu yi wa waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci janjani.
Janjani.
Kamar yadda na faɗa muku, muna da matasa waɗanda suke da fasaha a cikin wannan guri. Kuma wannan dandali mun kira shi da suna dandalin fasaha. Guri ne da za a baje kolin fasaha. Yanzu zan kira wanda zai zo ya fara na farko. Wane ne na farko a cikin matasan namu? Ishaq Fulani. A tafa wa Ishaq Fulani. Za mu so ka ɗan fara da gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam.
Ishaq Ibrahim, jihar Katsina, wanda aka fi sani da Jinin Fulani.
DJ, za mu so a lokacin to zai koma ka ɗan sake mana waƙa domin a ɗan shakata na ɗan takaitaccen lokaci. DJ Small, kai muke sauraro.
Ƙaunar ki cikin zuciya.
To DJ Small, mun gode ƙwarai da gaske. Za mu gayyato ta biyu macen da ke cikinsu.
Domin ita ma ta zo ta ba mu takaitaccen tarihinta. Da Allah ban ji an tafa mata ba. Wannan fa kallabi ce tsakanin rauna. Ya kamata in an tafa musu so ɗaya, ita in an tashi tafa mata a tafa mata so biyu.
Ina maku barka da zuwa. Sunana Fatima Ibrahim Bala Kankiya. Ni haihuwar 'yar Kankiya ce, Local Government of Katsina State.
To da Allah a tafa mata da ƙarfi nake so a tafa. DJ Small ba ta waƙa da za ta je ta zauna da shi ita ma.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce.
Yanzu za mu je ga mutum na uku wanda ba kowa ba ne face KB Show.
Assalamu alaikum, sunana Kabir Abdullahi wanda aka fi sani da KB Show. Ni dai an haife ni a cikin wannan gari na Katsina, na yi primary and secondary a nan cikin Katsina. Yanzu haka ina kwaleji ta Hassan Usman, ina karanta mass communication insha Allahu.
Da Allah a tafa wa KB Show.
Mun saurari takaitacciyar gabatarwa daga wasu daga cikin zakakuran matasa wanda kowannensu ya fito daga jihar Katsina ne. Wannan abin ya kasance abin alfahari zan iya cewa a gare mu, mu haifaffun jihar Katsina.
Sunana Aliyu Isa wanda aka fi sani da Aliyu Nata.
Sunana Hauwa Yusuf Muhammad, jaruma a masana'antar shirya fina-finai.
Mawaƙi daga masana'antar Kannywood.
Gani a dandalin fasaha.
Ina sauraron shirin
Mu Tattauna.
To Liltima, kin san ɗazu mun yi wa jama'an da muke tare da su kwalele. To yanzu ne fa za ki fito mu ba su abin nan da muka yi alkawari. Sai ki samu damar fitowa domin ki nishaɗantar da mu. Kina kallo na?
Sunana Jummai mai koko, mai kokon 'yan gayu. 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 Sunana Jummai mai koko, kai yaro zo ka karɓi koko ba ko sisi in baka koko amma sai ka wanke.